Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin, wato Lokacin Yara, a kuma wannan gidan talabijin, wato KMTV. Lokacin Yara shiri ne wadda yake kawo muku ainihin muhawara, wato school debate, ƙoƙari da hazaƙa da yara suke ainihin kamantawa a makarantu daban-daban. Na yara a wasu a makarantu daban-daban.
Salamu alaikum. Sannun ku fa. Yawwa. Sannu sannu. Yawwa.
Ya kasuwa?
Ya aiki?
Ya ƙoƙari?
Lafiya da Lafiya.
Ya ibada? Ya azumin?
Bari in zauna sai ka gama ko?
To madalla.
Yawwa.
Na godiya.
Ga fanka, ga TV. Ana aski kuma kowa na ganin kai.
Allah Allah. Kowa na ganin kai.
Uwar gidan gwamnan jihar Nasarawa, Hajiya Silifat Abdullahi Sule, kamar yadda kuka sani, takan ɗauki nauyin muhawara na yara a wata a makarantu daban-daban. Wannan shekaran ko ba barta a baya ba, wadda yau kai tsaye za ku kasance tare da mu a akwatin talabijin ɗinku a wata a gidan talabijin na KMTV.
Wa'annan 'yan makaranta ne ko?
Su ne ko da yaushe ake kama talabijin da su. Ana kan nuna su.
Abin da zai ƙara jawo hankalinka game da wannan muhawaran, wato shine ainihin kyaututtuka da take bayarwa a sakamakon wannan muhawara, wato debate. Muhawara ce na yara a wannan makarantar akan batun da ake cewa karatun ɗa namiji ya fi karatun 'ya mace mahimmanci, inda kowa zai ba da tashi hujjan na ainihin kare kansa. Ɓangaren mata za su ainihin ba da hujjojin da zai ƙaryata wannan batun, ɓangaren mazan kuma za su ba da hujjojin da zai gaskanta wannan batun. To amma ko menene gaskiyan? Ku kasance tare da mu inda za mu shiga cikin wannan makarantar gadan-gadan don jin yadda muhawarar tasu zai kaya. Lokacin Yara.
Ilimi yana da amfani mata, mai ilimi ita ce 'yar gata.
Assalamu alaikum. Wannan muhawara da za mu yi shi ne tsakanin mata da maza, wato debate. Za a yi shi ne akan muhimmancin ilimin ɗa namiji ya fi na ‘ya mace. So yanzu za mu kira daga proposing side, first speaker, Falalu Iliyasu.
Mai girma shugaba, masu kallo da sauraron abokan muhawara, barkanmu da wannan lokaci. Suna na Falalu Ilyas, na tsaya ne a gaban ku don jaddada amincewa da batun da ke cewa karatun ɗa namiji ya fi karatun ya mace. Amma kafin bayyana hujjoji na, zan so in bayar da ma'anar ilimi. Ilimi ne ke horar da kwakwalwar mutum da jikinsa da wata masaniya domin ya amfani kansa da al'umma baki ɗaya. Al'adance da tsarin halittar ɗan adam, namiji ne ke shugabantar al'umma, saboda haka shi ya fi kamata ya sami ilimi sabanin mace wanda ko da yaushe tana ƙarƙashin wani. Hakan zai ba shi damar yin jagoranci bisa ilimi da wayewa. Domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ina fata za ku amince da wannan dalilai nawa masu kaifi. Na gode.
Okay, first speaker opposing side, Fatima Bawa.
Na'am! Fatima Bawa! Ni na Bawa! Fatima! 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 Fatima!
Ta kake nema?
Matakan gaisuwa na kiyaye su. Sunana Fatima Bawa. Na fito nan ne don na nuna muku rashin amincewa ta dangane da batun da ke cewa wai karatun ɗa namiji ya fi karatun ɗa mace. Dalilai na kamar haka. Ilimi shine hasken rayuwa mai yaye duhun jahilci, musamman da 'ya mace. Mace ita ce makarantar farko ga 'ya'yanta, wanda ta sami ilimi za ta sami 'ya'yanta tattare da hazaƙa da sani ya kamata, saboda tarbiyyar da mahaifiyarsu ta yi musu. Ilmantar da 'ya mace tamkar ilmantar da al'umma ce baki ɗaya, domin daga jikinta 'ya'yanta ke fitowa. In aka tura su makaranta sukan dawo. Uwa mai ilimi ce ke musu bitar abin da aka koyar da su a makaranta don abin ya zauna a kwakwalwarsu. A nan zan tsaya domin abokanan muhawara ta su faɗi tasu ra'ayi, domin idan na ci
From the proposing side, Saleh Muntaka.
Mai girma shugaba, masu kallo da sauraron mu, abokan muhawara, sunana Sale Muntaka. Na tsaya ne a gaban ku don jaddada amincewa da batun da ke cewa karatun ɗa namiji ya fi karatun ya mace. Kowa ya san cewa namiji baya girman kai, wai domin yana da ilimi, saɓanin mace wadda ita sami ilimi, a kullum ganin mijinta take a matsayin jahili, ko da yana da ilimi na sana'a, har ya kai ga tana rena shi. Namiji shine ginshikin iyalai, wanda in ya samu ilimi burinsa shine ya tallafa wa iyayensa da 'yan uwansa da iyalinsa, saɓanin mace wadda a gidan wani za ta ƙare da tattalin 'ya'yanta kawai. Namiji ya fi mace adalci, wannan tabbataccen al'amari ne gani da yardar su mata. Duk ilimin mace 'yar uwansu sun gwammace su zaɓi namiji don suna gani zai fi musu adalci da sauraron su. Mata sun fi yadda su bayyana sirrinsu ga namiji bisa 'yar uwansu mace, wadda a kullum suke kallo a matsayin magulmaciya. Da fatan hujjoji na sun gamsu da ku. Na gode.
Second speaker from the opposing side, Bilkisu Harisu.
Matakan gaisuwa, sunana Bilkisu Harisu. Na fito nan ne don nuna rashin amincewa dangane da batun da ke cewa wai karatun namiji ya fi karatun ya mace. Macen da ka same ta da ilimi, za ka same ta da daɗin zaman aure da yi wa miji biyayya da nuna masa soyayya. Mace mai ilimi ta san ta kai 'ya'yanta asibiti in ba su da lafiya, kuma ta ba su magani daidai da umarnin likita. Saɓanin namijin da baya zama a gida sai dai ba da kuɗin magani kawai. Mata suna da kaifin ƙwaƙwalwar gudanar da abubuwa daban-daban a lokaci guda ba tare da ɗayansu ya fuskanci matsala ba, kamar ɗaura girki, yi wa yara wanka, kula da mai gida, karatu da sauransu. Bisa waɗannan dalilai nawa masu kaifi, na san za ku amince cewa ilimin mace ya fi amfani sama da namiji. Na gode.
Third speaker from the proposing side, Bilyaminu Tanko.
Sunana Bilyaminu Tanko, na tsaya ne a gabanku don jaddada amincewa da batun da ke cewa karatun ɗa namiji ya fi karatun ƴa mace. Namiji ba shi da ƙyashi, a kullum za ka same sa mai tausayin mata da taimaka musu. Namiji mutum ne mai riƙe da amana. Da fatan za ku amince da hujjoji da na gabatar. Na gode.
Third speaker from opposing side, Hawa Maharazu.
Matakan gaisuwa, sunana Hauwa Maharazu. Na fito nan ne don nuna rashin amincewa ta dangane da batun da ke cewa wai karatun namiji ya fi karatun ƴa mace. Mace tana da matuƙar tausayi ta yadda in ta samu ilimi al'umma za su yi matuƙar jin daɗi da amfana da iliminta, musamman in ta karanci likitanci ko aikin malanta. Mace tana da riƙon amana in aka bata muƙamin riƙe dukiyar al'umma, kamar yadda muka shaida a ministocin kuɗi mata da aka yi su a Najeriya da sauran muƙaman da mata suka riƙe ko suke riƙe da su. Mace mai ilimi mashawarciya ce ta gari ga mijinta da 'ya'yanta da masu buƙatar shawarwarinta. Shi yasa Turawa ke cewa a gefen duk wani namiji mai nasara, to mace ce. Da wannan hujjoji nawa da na bai, na san kun gamsu mace ya fi dacewa ta samu ilimi. Na gode.
First speaker from proposing side for summary. Okay, Falalu Ilyas.
To, na gode da wannan dama da aka bani. Bahaushe ya ce ido mudu ne. Abun nufi, idan ka ga mace da namiji kuma kana da baƙo a mutu, na tabbata za ka so ka yi magana da namiji, tsammanin ƙila mijinta ne ko shugabanta ne. A nan mace an bar ta baya.
Speaker from opposing side, Fatima Bawa, for summary.
Ilimi yana da amfani mata, mai ilimi ita ce.
Na gode da damar da aka bani karo na biyu. Zan faɗa muku cewa inda mahaifiyata ta yi karatu, da ta taimake ni, ni ma in yi karatu. Amma sakamakon ba ta yi karatu ba, ta zaɓi barina da mahaifina, ta tafi abinta ta bar ni. Amma saboda Allah ya ƙaddara zan yi karatun boko da na Islamiyya.
Alhamdulillahi, yanzu dai mun kawo ƙarshen wannan muhawara da uwar gidan gwamnan jihar Nasarawa take ɗaukan nauyin shi shekara-shekara. Alhamdulillahi, yanzu za mu iya sauraron wakilin uwar gidan gwamna da jawabin da zai mana da kuma tukuicin da ya kawo wa yaran da suka fafata a wannan muhawara. Bismillah.
Assalamu alaikum. Shugaban wannan makaranta, malamai da ɗaliban wannan makaranta, barkanmu da warhaka. Ita uwarmu, uwar jihar Nasarawa, First Lady Hajiya Silifa Abdullahi A. Sule, wanda tun daga hawan karagar mulki a matsayin shugabar mata kuma uwar mata da maza na jihar Nasarawa, ta ɗauki nauyi da alkawarin cewa za ta kyautata rayuwar al'umma, ba 'ya'ya mata ba kawai, har da ma samari a jihar Nasarawa. Tana gudanar da ayyuka daban-daban a wannan fanni. Ɗaya daga cikin ayyukan da take gudanarwa shine ƙoƙari na ganin cewa 'ya'ya mata sun samu ilimi, ilimi na zamani da ilimi na addini. Saboda a matsayinta na uwa ta san cewa babu yadda za a yi a samu zaman lafiya da kyautata rayuwar na baya in har uwa ba ta da ilimi. Sa'an nan kuma ta sani cewa wannan ilimi yana farawa ne daga gida. Waye aka sani yake zama a gida? Mace. To dole ne a ilmantar da mace don ta kasance uwa ta gari. Duk da ta so ta kasance a wannan waje da kanta, Allah bai ba ta iko ba. Ta ce in wakilce ta a nan, kuma irin abin da na gani babu shakka ya ƙayatar, musamman irin rawar da ita Fatima Bawa ta taka a ƙoƙarinta na tabbatar da cewa ta samu ilimi. Don duk irin ƙoƙarin da ubanta ko mahaifiyarta za su yi, in ɗa bai da shauƙi na samun ilimi, to za a wahala. To Fatima Bawa ta zama abin misalta ga 'ya'ya mata har da ma maza saboda kishinta neman ilimi. Bisa ga wannan dalili ne ita Fatima da sauran mata da suka fafata a wannan muhawara, ita uwar gidan gwamnan jihar Nasarawa, kamar yadda ta saba a ɓoye da kuma a bayyane, za ta ɗauki nauyin iliminsu tun daga matakin firamare har jami'a. Su ma wa'annan maza da suka fafata ba a bar su a baya ba, su ma zan ba ta shawara akan irin takaitaccen gudunmawa da tallafi da ya dace a ba su. Su kuma malamai, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa da basira na samar da ilimi ga 'ya'yanmu baki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Dukkanmu da muke nan mun ga irin rawar da Fatima Bawa ta taka a wannan muhawara, duk da kasancewar ta wahala matuƙa wajen samun ilimi. Da wannan nake kira ga dukkanmu a nan mu tafa wa Fatima Bawa saboda irin ƙoƙarin da ta yi da kuma ƙarfafa wa sauran ɗalibai gwiwa. Mu tafa wa Fatima Bawa.
Fatima! Fatima! Fatima!
Ilimi yana da amfani mata, mai ilimi ita ce 'yar gata. Mai ilimi shi ya san ya kamata a cikin al'umma, mai ilimi ya bambanta. Karatu 'yancin 'ya mace a inganta. Mace mai ilimi ita ce mai cikar gata. Ilimi yana da amfani mata, mai ilimi ita ce 'yar gata. Mai ilimi shi ya san ya kamata a cikin al'umma, mai ilimi ya bambanta. Karatu 'yancin 'ya mace a inganta. Mace mai ilimi ita ce mai cikar
Akwai kyawu iyayenmu, karatun 'ya mace akwai alkhairi da inganci.